أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Musa PRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku da sauran shawarwari da muke badawa. Wannan shawarwari muna ba wa kowa da kowa. Insha Allahu shi wannan shawari, ko da musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, za mu iya baka shawari game da abin da ya danganci harkokinka. Kamar yadda kuka sani, a kullum muna kawo muku bidiyoyi ne akan bayanai ne akan abin da ya danganci shawarwarin rayuwa da aure da sana'a da kwas ɗin karatu da sunayen yara da ake sawa da dai abubuwa dai muna ba da shawarwari. Kuma mun sanar muku cewa ita wannan littafi da za mu karanta, Jami'u Sagir, mun sa ta ne a matsayin sadakatul jariya don ta amfanar da mu gabaki ɗaya, da mu da ku masu saurare gabaki ɗaya. Hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki wanda ya kawo wa'azi da kuma fa'idoji da kuma shawarwari, wanda insha Allahu in dai mun bi su a rayuwa za mu samu ɗaukaka da kuma nasarori. To shi yasa muka ce bara mu, akwai littattafai da dama da za mu dinga zuwa da su, amma wannan ita ce ta farko. Kuma da muka kawo wannan littafi, mun ɗauko tun daga hadisi na 1 har mun zo na 20 wato da shida. Yau za mu tashi a hadisi na 27. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato ayatani, ana ayatani, ya ce ayoyi guda biyu na huma ƙur'anu, ya ce su ƙur'ani ne kurum. Eh, yana nan ayoyi guda biyu, to su ƙur'ani ne, wato darajansu ya kai ka karanta ƙur'ani. Na wahuma yashfi'ani, na wahuma yashfiyani, wato su ɗin suna kawo waraka. Idan ka yi su don biyan buƙata ko wani buƙatanka ko wani matsala ke damunka, insha Allah Allah zai biya maka buƙatanka. Na wahuma mimma yuhibbuhumullahu, wahuma mimma yuhibbuhumullahu, wato suna daga cikin wato abubuwan da Allah yake so. Na al'ayatani, wato ayoyi ne guda biyu, min akhir suratul baqarati, wanda suke ƙarshen suratul baqara, wato su ne amana, daga amana rasulu zuwa ƙarshe. To wannan aya ana yin amfani da ita wajen biyan buƙata, ko kuma ana kuma aiki da, ana kuma wato ana kankare mutum zunubai da ita. Idan mutum na karanta ta, ana kankare mai zunubansa. Sannan kuma ana yin ta don biyan buƙata ana samu, ana yin ta don neman wata fa'ida, imma na ilimi ko na wani abu dukka da sauran cututtuka daban-daban wanda Allah kaɗai ya sani. Sannan kuma shi wannan hadisi wato an karɓo sa ne wato Dailami, wato fi Musnadil Firdaus, wato a cikin littafin sa na Musnadil Firdaus. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, wato wannan hadisi ne wato da'ifi. Eh, hadisun da'ifun, wato wannan hadisi ne da'ifi. Sai hadisi na 27, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato itil ma'arufa, ya ce wato ku zo da abubuwa mai kyau, wato wajtanibul munkara, wato ku nisanci abubuwa wanda suke marasu kyau, na ƙi kenan. Na wanzur ma yu'jibu uzunaka, wato ka duba menene wannan nasiha ce. Eh, Dama kamar da muka gaya muku, hadisin ya kawo shawarwari da nasiha da fa'ida. Ya ce wanzur ma yu'jibu uznaka, ya ce ka duba menene wato zai ƙayatar da wato kunninka, wato wanda idan kunninka ya saurara zai maka farin ciki. An ya ƙula lakan qaumu, wanda mutane za su faɗa a gare ka, idza qumta min indihim, idan ka tashi daga gare su, wato fa'atihi, wato ka zo da wannan abu. Ya ce duk abin da za ka yi, idan ka je wajen mutane, in ma unguwa ka je wani gari, in ma a majalisa ne ka je ka zauna, in ma a makaranta ne, in ma a kasuwa ne, in ma a wajen aiki ne, in ma a ko ina ne, in ma kai shugaba ne, duk abin da za ka yi to ka tabbatar ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, wanda idan ka tashi a wajen mutanen za su yabe ka, ce kai wane gaskiya ɗabi'un wane suna da kyau. Lalle to wato ka duba wannan abun wanda lallai idan mutane kaka tashi lallai za su yaba wannan ɗabi'a naka, saboda da yawan mutum idan yana ɗabi'u masu kyau, wasu da yawa ba su cika gaya a gabansa ba, sai in ya tashi a wajen ko kuma in baya raye, sai ana kai ai wane mutumin kirki ne, ko kuma wane Allah shi kyauta ba mutum ne na gari ba. To ana nan ana karantan, saboda yanzu an koma kiwon dabba, an koma kiwon mutum, an bar kiwon dabba an koma kiwon mutum. To wannan kai abun da ko da kai ne shugaba, kai abun da zai zamana a in ka tashi ko in baka raye za a dinga yabon kai wane, ku koyi da halin wane. Yawwa, saboda haka idan ma zama za a majalisa, to ka tabbatar ka faɗi alkhairi, saboda idan ka faɗi sharri ne, idan ka tashi kai ma sharrin za a yi a kanka, kuma idan ta dawo maka kaga ba za ka ji daɗi ba. Duk abin da kaka shuka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama wato kama tudinu tudanu, wa kama tu'malu tujza, wa kama tazra'u tahsudu. Duk abin da ka wato shuka shi za ka girba, abin da ka aikata shi za a sakanta maka da shi. To saboda haka idan ka shuka alkhairi a rayuwanka, to alkhairin za ka riska, idan kuma ka shuka sharri, shi ma sharri za ka riska. Sai sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanzur allazi takrahu, ya ce ka duba da abin da mutane ba sa so. Duk abin da mutane ba sa so, to ka duba da shi sai ka daina. Kar kai wannan abu. Wato an ya ƙula lakal qawmu, wato abin da mutane za su faɗa a gare ka bayan ka tashi, to ka kiyaye abin da za su faɗa mara kyau har ya dawo maka, ko da ma a ce bai dawo maka ba, to ka faɗi mai kyau. Iza qumta min indihim, wato idan ka tashi daga gare su, fastani bihi, wato fattanibu, wato ka nisanci wannan abu. Duk abin da ka san wato ba alkhairi ba ne, to lallai ka nisanci wannan abun, shine ya fi maka alkhairi a rayuwanka. A wannan hadisi wato an karɓo shi ne wato daga Abi Huraira, wato shi kuma ya karɓo daga Bukhari wato fil adabi, wato wa Ibn Sa'ad wal Bagawi, shi ma ya rawaito fi mu'jamihi, wal ba na wal Barudi fil ma'rifati, wal Baihaqi fi shu'abil iman. Na an na wato an karɓo shi ne wato daga bin Abdullahi bin Aus, wa malahu gairu hadisun ba'ifun. Saboda haka wannan shine hadisin mu na yau. Za mu tashi a hadisi na wato 29. Saboda haka a tsarabanmu na yau da za mu kawo muku, daman duk bidiyo, duk karatu idan mun yi, wato mun ce za mu dinga kawo muku wato za mu kawo muku wato tsaraba. Shi wannan tsaraba wato ta nasiha ce a ga mu gabaki ɗaya. Da farko A wato tsarabar mu yau shine wato babu shakka tunaninka ne, a wato shi duk tunaninka idan ka yi tunaninka ne, ba kuma tunanin wani ba ne, amma da zaran ka furta to ya fita daga ikonka, wato ya fita daga ikonka. Idan kai magana, an ce shi magana linzami ne, idan ka yi shi baka san inda zai tafi ba. Idan ka furta alkhairi to alkhairin zai tafi, idan kuma ka furta sharri shi ma baka san inda zai ƙare ba. To Allah ka kare mana harshen mu, ka ba mu ikon furta alkhairi wato baki ɗaya. Saboda haka wannan karatu muna kawo muku daga zawin Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Kano a ɗan Disha Gobirawa, daga bakin wato naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.